Amsa tambayoyi. Akwai waɗanda suke turo tambayoyi ta email wanda aka yi, wanda ina ɗaukan lokaci mai tsawo ban amsa ba, kuma saboda wahalar rubutu ɗin, zan amsa waɗansu daga cikin tambayoyin. Akwai wadda ta yi tambaya a kan karatun da muka yi na ayar Suratun Nur, laisa alal a'ma haraj. Ta ce, "Assalamu alaikum." Da Turanci ta yi tambayar, amma zan faɗi fassarar da Hausa. Ta ce, menene hukuncin miji da ya sanya ma matarsa ƙa'ida cewa kada wani daga cikin 'yan uwanta ya ziyarci gidansa ba tare da ya an gaya masa, an nemi izininsa ba a telefon? Ba wai don ma ya ci abinci ba, ko ma da wani dalili ne, kada ya zo sai ya nemi izininsa, sai an nemi izininsa a cikin telefon. To wannan sharaɗi da mijin ya sanya tsaurarawa ce wadda take ta saba da kyakkyawan zamantakewa, bal zai iya zamantowa cikin al'idrar, cikin cutar da mace. Mace haƙƙinta wato kada a cuce ta. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin, kada ku cutar da su domin ku takura musu, ku uzurta musu. To daga cikin takura ma mace shine a hana ta alaƙar zumunci, sada zumunci tsakaninta da 'yan uwanta. Yanzu kamar su waɗanda Allah ya ambata a cikin ayar nan cewa babu laifi a gare su su ci abinci daga gidajen 'yan uwansu, idan 'yar uwa ce, idan 'yan uwanta ne maza, Allah ya ce au buyuti akhawatikum, ya ba su izini su ci a cikin gidajen 'yan uwansu mata ko da ba su nemi izini ba. Saboda haka miji ya sanya wannan sharaɗi, wannan sharaɗi ne wanda yake ya saba kyakkyawar zamantakewa, kuma zai kai ya zuwa ga wato a sanya a mace a raba mata zumuncinta, a sanya ta ya zamanto ba ta sada zumuncin 'yan uwanta. Kuma daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora ma kowane musulmi shine ya sada zumunci. Idan miji ya takura ma matarsa yadda zai hana ta sada zumunci, to ya cutar da ita. Cutarwa kuma a cikin aure haramun ne, kuma yana ba ma mace damar ta je ta nemi wato alkali ya bi mata haƙƙinta. Saboda haka wannan sharaɗi da ya sanya ba daidai ba ne, sai a yi masa wa'azi. To amma kuma ba ce a yi fito na fito da shi ba, sai a yi masa wa'azi, a janyo hankalinsa da wannan ayar ta Suratun Nur wanda muka ambata. Na'am?
Idan yana gudun barna ko farmaki?
Barna ko farmaki, ita ba za ta yi barnar ba, amma me ya farmakin?
Ma'ana ɗan uwa ko maza wanda yake ganin za su zo su shiga, akwai shekaru a cikin su, za su ce za su.
A'a, idan wato dukkan ai abu da aka ce an yi a cikin shari'a, dukkan abin da yake akwai, dukkan abu wanda yake a cikin shari'a ai da ma'arufi ake aiki, da abin da yake sananne. Idan ya ce wani daga cikin 'yan uwanki, saboda alal misali ɗan ƙwaya ne, ko kuma yana tare da abokai waɗanda suke miyagu, ya ce ban yadda ya zo gidana ba in bana nan sai an sanar da ni, wannan yana da haƙƙi. Amma ya je ya yi umarni haka ga baki ɗaya cewa ba wani daga cikin 'yan uwanta da ya isa ya zo gidan ya ci abinci ko domin wani abu sai an nemi izininsa, to wannan ya shiga cikin haƙƙin zumunci. Na. Amin. To sai mun amsa ɗaya, in Allah ya kai mu kullum ma rinka zaƙulowa ana amsawa. To sannan wannan ya ce, malam, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Dan Allah, azumi ne ake bi na bashi guda biyu na waccan shekarar. Na sha azumin ne saboda ina laulayin ciki. Bayan azumi cikin ya zube, na yi ɓari, ban samu na rama ba tun daga lokacin har wani cikin ya shiga. Yanzu ina ɗauke da ciki wata 9, kuma wannan azumin ma ba zan iya ba. Dan Allah malam, ya zan yi da waɗancan bashin guda biyun da kuma wannan azumin da ba zan iya ba? Ramuwa zan yi ko har da ciyarwa? A sha ruwa lafiya. Idan tsakanin lokacin da kika yi ɓari da lokacin da kika ɗauki ciki kina da damar kirama wannan azumin guda biyu, amma kika yi sake ba kirama ba har kika ɗauki ciki, to ya zamanto cewar kin yi sake wajen rama azumi biyun da yake kanki. To in kika tashi rama wannan azumi biyun, to za ki ciyar da miskini ta fuskar istihbabi, mustahabbi ne. Kowace rana za ki, duk ran da kika rama wannan biyun bayan wannan Ramadan din, sai ki ciyar da miskini ɗaya.
Wato ki haɗa ramuwa da ciyarwa. Wannan shine mazhabar Malik, kuma shine fatawar Abdullahi bin Umar a ta fuskar cewar kin yi sake. Idan kuwa da kika bayan kin yi barin, kin yi laulayi irin na bari, bayan laulayi irin na bari, kafin ki murmure ki iya rama wannan kwana biyun, sai ciki ya shiga, kika shiga laulayin ciki har ya sadu da wani Ramadan din, to kin ga anan babu sake ta fuskar ki. Saboda haka abin da yake kanki kawai sai ki rama azumi kwana 2 din wannan wanda baki rama ba, babu ciyarwa. Su shi ko wannan Ramadan da ya zo miki yanzu kina da ciki wata 9, ba za ki iya ba, kina shan azumin. Idan Allah ya sa kin haihu, a kin yaye dan, ko kuma ko baki yaye dan ba, idan yin azumi yayin da yake shayarwa ba zai saki ki sha wahala ba, to sai ki rama azumin watan Ramadan din a hankali ba tare da wani ciyarwa ba. Wannan shine abin da yake wajibi a kanki. Idan ma har wani Ramadan din ya kewayo, saboda yanayin shayarwa baki samu kin rama waɗannan kwanakin da zaki sha na wannan Ramadan din ba, har wani Ramadan din ya kewayo, to idan Ramadan din ba baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya ya wuce, sai ki rama na wannan Ramadan din, babu ciyarwa a kanki, saboda uzurinki ya zamanto wanda yake sadajje ne. Domin uzuri shi abinda ake yasa ake ciyarwa a yanda yake a mazhabar Malik yayin da mutum yake rama azumin watan Ramadan shine idan mutum yayi sake wajen bai rama azumin Ramadan da yake kansa ba har wani azumin ya zo, to wannan yayi sake. To shine aka samu fatawar sahabbai kan cewa yayin da zai rama kuma ya ciyar da miskini a maimakon sake da yayi na gaggawa, na gaggauta ramuwa wanda bai yi ba. Idan ku uzuri ya sadu da shi, kamar uzurin rashin lafiya ko kuma uzurin ciki ko shayarwa, to wannan hanzari ne da koyaushe idan aka rama abin zai tsaya akan ramuwan ne kawai ba tare da an ciyar ba. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Dan Allah malam, ka ba wa ɗaliban ilimi masu ɗabi'ar karatu ba tare da malami ba shawara, sakamakon suna iya karanta Larabci su fahimta, sai su mayar da kawunansu malaman kansu da kansu. Wallahi malam, a sakamakon hakan suna yi wa addini mummunar fahimta. Wannan gaskiya ne. Wato yana daga cikin haɗari mutum ya ce zai zamanto malamin kansa, ya koya ma kansa da kansa, domin Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi aiko da saƙonsa, annabawa ya aiko tare da littattafai. Idan da littattafan za a iya karanta su a fahimta, da ba zai aiko da annabawa ba. Amma saboda bayyana manufar Allah, bayyana hukuncin Allah, yana buƙatar a karanta shi, yana buƙatar a neme shi wajen malamin da wajen wanda yake ya sani. Farkon wannan shine yanda sahabbai suke komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Larabawa ne, bal maganar su ana kafa hujja da ita a wajen ingantaccen Larabci, kuma Alkur'anin Balarabe ne, za su karanta shi su fahimce shi. Amma duk da haka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu, ya fassara musu, duk da Larabawa ne. Don haka ilimin addini ba bai dace a ce za a yi shi mutum ya ce zai ɗauke shi ya karanta shi kamar yadda yake, kamar yadda zai karanta jarida ba, ko kamar teach yourself, ka koya ma kanka, ka ce da haka za ka fahimce shi. Ilimin addini yana daga cikin ilimin, musamman ilimin fikihu, ilimi ne wanda yake mai yana buƙatar zurfin fahimta da kuma warwarewar abubuwa da da yawa ba za ka iya fahimtar su ba. Akwai littattafai wanda yake lokacin muna karatu, na sha gaya ma ɗalibai da muke karatu da su, na buga misali, misalin littafin Alfuruq na Alqarafi na usulul fiqh. Akwai wanda yake muna karatu tare da shi, yana bayana da shekara 2, ajin su ɗaya da Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ɗan Madina ne, haifaffen Madina, kuma adibi, ya iya adab. Amma da ya ga ina karanta littafin, ya zo ya karanta feji ɗaya ga baki ɗaya, ce bai fahimci wannan ba, ya ce wannan Larabci ne. Ya iya Larabcin sosai, babu jaridar da ba zai iya karanta ba, rubutu ma yake, amma bai fahimta ba, saboda yare ne irin wanda yake na fuqaha, ba yare ne na Larabcin da zaka karanta a jarida ko wanda yake kaje ka koyi Arabic by radio zaka ce zaka iya fahimtarsa ba. Dole sai ka je wajen malami. Saboda haka a mutum duk littafi da zaka karanta, ka yi ƙoƙari ka karanta shi wajen malami. Sannan in har ka samu mabuɗin ilimin, ka samu fahimta, to a lokacin nan zaka iya karanta sharhohi da mutawwalat su da ƙara maka zurfin fahimta.
Amma asalin mutun na mutun, wato asalin littattafai waɗanda suke su ne mabuɗai na kowane fanni, wanda ake ce ma al'ummahat, ka karanta su wajen malami kafin ka ce za ka fahimce su, ballantana kuma kafin ka ce za ka so yin fatawa. Yayin da za ka sha'anin ilimin addini ɗin nan, wato kana yin zance ne a maimakon. Al'imam Ibn al-Qayyim ya kira littafinsa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sanar da masu sa hannu a maimakon Ubangijin talikai. Duk wanda yake fatawa kamar yana cewa yana sa hannu ne a maimakon Allah. Saboda haka ka san girman abin da kake ɗaukan makanka, kuma ka zamanto ka yi tanadi ya zuwa gare shi. Ibn Asakir yana da waɗansu baito wanda yake shigege bai jarraba al'amari ba, shine al-ghimru, yana tsammani da yake mai zurfin fahimta yake wato yake imaucewa ba. Yace wa man ramal uluma biduni shaykhin yadhillu an siratil mustaqimi. Duk wanda ya nemi ilimi ba tare da malami ba zai bace daga tafarki wanda yake daidai. Saboda haka mutum kada ya ce zai dogara da fahimtarsa ko da iliminsa. Kuma ɗaya daga cikin rahamar Allah ga ɗan adam in yana son ya gane matsayinsa shine sai ya nuna masa wata matsalar wadda yake zai ga ya yi mummunan fahimta, wanda ba wani abu ne ya tsamo shi daga wannan mummunan fahimtar ba illa fatawar da ya ma malamai ko zama a gaban malami ya masa bayani. To wannan sai ya sa ya san wato matsayin kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu ra'an arafa qadra nafsi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin, da ya san darajarsa, ya san matsayinsa. To ka san matsayinka shine ka san cewa kai baka sani ba, kana buƙatar wanda zai sanar da kai. Amma in ka sanya ma kanka kan cewa kai ka san komai alhali kuma baka sani ba, to ka zamanto aljahilul murakkab, wanda yake bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Na'am. Sannan aha.